الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Alhamis, 30 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1446, hijirar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 10 a shekara ta 2024 miladiya. Bisa ga ci gaba na karatunmu na Kitabut Tauhid, wanda da mun saba gabatar da shi a Masjidul Qur'an wanda ke unguwar Ɗorayi Babba a duk rana irin ta yau. To amma kamar yadda sanarwa ta gabata, wannan makon mun canjo shi daga wancan Masjidul Qur'an din zuwa wannan Masjidul Qur'an din, shi kuma wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Da haka yau insha Allah za mu darasi na 40 daidai. In ba a manta ba, ga waɗanda suke bibiyar mu, karatunmu na ƙarshe mun tike da babun qaulullahi ta'ala ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Da haka za mu tashi darasi mai biye masa. Malam ya ce babun qaulullahi ta'ala, babun qaulullahi ta'ala fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab ya ce wannan babi kenan da yake bayani game da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kuna sane. Abinda wannan yake nunawa, wato hatta babi babi na cikin Kitabut Tauhid, yaso da dama Ibn Abdul Wahhab baya rubutawa da larabcin kansa, sai ya kawo maka ayar Qur'ani dan ka san abin kai tsaye daga Allah ne, ko ya ce maka babun qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ambaci hadisi dan ya nuna maka maganar ba tasa bace, kai tsaye ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shine asalin ilimi, a haɗa mutum da Allah kai tsaye, a haɗa mutum da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, ba a rinka kwane-kwane ana goce-goce ba. Kan a kira sunan Allah sau ɗaya an kira wani suna sau sau kaza, sau shurin masaki. Shi yasa sai a sawa mutane fin son wannan sunan da fin girmama wannan sunan sama da na Allah, sama da na manzon Allah. Yanzu abun mamaki, sahabbai yan shi'a suna zagin su ba dare ba rana, amma sufaye abokansu ne, tare suke maulidi. Amma yau a social media wai sahabban Shehu Tijjani kawai aka faɗa, mutane suke nanata sunayen nasu saboda sunan ma ba a saba ji ba. Amma yau duk hankalin 'yan ɗariƙa ya tashi, sun fito suna kara sunayen shehunnai kawai fa sunan almajiran Shehu, amma suna ƙawance a lokaci guda da masu zagin sahabban Annabi. Kuma in an ce sun fi son Shehu Tijjani akan Annabi su ce a'a, sun fi son almajiran Shehu Tijjani akan na Annabi su ce a'a, alhalin kuma aiki yana nuna haka. Allah ya shiryar da su. Da haka dai Ubangiji ya ce fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi. Lafazin andad jam'i ne na niddu. Niddu, kalmar niddu a larabci tana nufin almathal wan nadhiru, kwatankwaci da sa'a. Kar ku sanya wa Allah kwatankwaci, kar ku sanya wa Allah sa'a. Me ake nufi da kar a sanya wa Allah kwatankwaci? Abin da ake wa Allah kar ai wa wani. Domin in ka yi wa wani abin da Allah ake wa, to yanzu ka sanya shi kamar kwatankwaci gawa Allah. Abin da ake yi wa Allah kada a yi wa wani. Idan kai wa wannan wanin, ko ka ce wani na yin abin da Allah ke yi, to ka sa shi sa'a ga Allah. To Allah ya ce ahir, kar ku sanya wa Allah sa'a, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sane da cewa Allah bai da sa'a subhanahu wa ta'ala. Da haka Sheikh Ali Sheikh mai sharhin Kitabut Tauhid ya ce huwa sarfu anwa'il ibadati aw shay'i minha li ghairi Allah, sanya wa Allah sa'a ko sanya masa kishiya ko kini shine juyar da wani abu na ibada da ake yin sa ga Allah a koma yin sa ga wani Allah. Yace ka hali abadatil awthani, kamar yadda masu bautar gumaka suke yi.
Sujada kaga ga Allah ake, amma su sai suke wa gumakansu sujada. Wasu su yi wa rana, wasu su yi wa wata, wasu su yi wa wani shehi, wasu su yi wa wani waliyi, wasu su yi wa wani dutse. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil wa hum la yahtadun alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Kuma ya ce la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Tsuntsun huda huda cikin labarin da ya ba Annabi Sulaiman bayan ya je binnin Saba'u ya ga masarautar Bilkisu, sai ce kawai matsalar su wajadtuha wa qaumaha, na tarar da ita da mutanen nata, yasjuduna lishamsi min dunillah, rana suke wa sujada koma bayan Allah. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala sai ya aibata musu da wannan, ya ce wasaddahum wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ne ya ƙawata musu wannan shirka din, yin sujada ga rana ba ga Allah ba. Wasaddahum anis sabili, shi ya hana su bin tafarki madaidaici, wa hum la yahtaduna, dan haka ba su shirya ba. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a, ya nuna musu kasi sujada ga Allah da ke fitar da ƙwaya cikin dukkanin wani totuwa ko cikin dukkanin wani tsiro. An gane ko? Wa ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linuna, kuma ubangijin da shi ya san abin da suke a ɓoye kuma ya san abin da suke bayyanawa, kaga shi ya dace a wasu sujada. To da haka shedan sai ya hana su su yi wa Allah sujada, a madadin haka sai ya ja hankalin su ya mai da su suna yi wa rana sujada. To haka Allah ya ce da kafirai maguzawa, la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari, kakkui sujada ga rana, kakkui sujada ga wata, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, ku yi sujada ga Allah da shi ya halicci rana ya halicci wata, inda gaske shi za ku bautawa. To da ka ya ce ya taqiduna fi man da'awhu wa rajawhu annahu yanfa'uhum, hakanan zaka ji suna kudirce duk wani shehi da suke kira ko wani waliyi da suke kira ko wani salihin bawa da suke kira, annahu yanfa'uhum, cewa wai yana amfana musu wani abu, wa yadfa'u anhum, kuma yana kare su daga cuta, irin abin da babu mai yi sai Allah. Wa yashfa'u lahum, kuma suna cewa wai yana roƙa musu ceto ne a wajen Allah. Wa hadhihi al-aya, wannan aya fi siyaqi qaulihi ta'ala, asali ta zo ne cikin jerin gwanan faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Daka wannan shine abin da ayat take nufi. Ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wanda shi ya halicce ku, ya halicci waɗanda suka gabace ku, iyayenku da kakanninku kenan, la'allakum tattaquna, dan ku samu tsari daga azabarsa. Abinda kadai yake sa bawa ya samu tsari daga azabar Allah shine kadaita Allah da bauta, gujewa sanya wa Allah kishiya, gujewa yi wa Allah shirka. To wannan shine kadai yake tseratar da bawa daga wuta. An gane ko? Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, Allah da shi ya sanya muku ƙasa a shimfiɗe, wa samaa bina'an, shi ya gina muku sama a gine, wa anzala minas sama'i ma'an, shi ya saukar muku da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar muku da dangin kayan abinci ta sanadiyar wannan ruwa da ya saukar a gare ku dan ku ci, dan ku rayu. Ma'ana bayan ya halice ku bai baku haka ba, ya ci gaba da baku kulawa. Manufar hakan shine dan kuma ku kadaita shi da bauta. Da Allah da ya halice ka sai baka da kanka, ba shi yake kula da lafiyarka ba, ba shi yake kula da arzikinka ba, ba shi yake kula da dukkanin rayuwarka ba, to sai ya zama kenan ya watsar da kai. To kaga a wannan lokaci kai kuma sai duk wanda zai yi maka wannan abun sai ya zama shi zaka bautawa. To amma Allah da ya halicce ka sai ya baka dukkanin kulawa dan ka tattaro hankalinka zuwa gare shi kai masa bauta. Bai barka da wani abin da zai shagaltar da kai ba gaburan bautar, bai bar wani ya maka wani abin da zai ja hankalinka da shi ba zuwa ka bauta masa shi ka ƙyale shi. To amma abin mamaki sai kaga duk wanda ake bautawa koma bayan Allah, duk waɗannan abubuwan fa baya yi. Yanzu waɗanda suke bautawa rana, rana ce ta halicce su, rana ce take ba su abinci, rana ce take ba su arziki.
Wanda suke bautawa gumaka, gumakan su suke musu wannan? Wanda suke bautawa hatta ma annabawa, annabawa ne ke musu wannan? Babu. Allah kaɗai shi yake yi. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce kar ku bautawa kowa, shi Allah za ku bautawa, domin ita bautar kamar tukuici ne na wancan hidima da Allah ya muku shi kaɗai. Yadda ku ya muku shi shi kaɗai, to shi kaɗai kuma ya kamata in za ku godewa, ku godewa. Qul inni umirtu an a'budallaha wa la ushrika bih. An gane ko? Ka ce ni an umarce ni da in bauta Allah shi kaɗai, kada in masa shirka. Qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Yanzu wani Allah za ku ce a bautawa ya ku jahilai? Qala Abul Aliya, Abul Aliya ar-Riyahi ya ce la taj'alu lillahi andadan ay udala ashuraka'a, kar ku sanya wa Allah sa'anni, kishiyoyi, abokan tarayya. Abdullahi dan Abbas ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, ay la tushriku billahi shay'an min al-andadi allati la tanfa'u wa la tadurru wa antum ta'lamun. Kar ku sanya wa Allah komai na kishiyoyi wanda kun san ba sa amfanarwa ba kuma sa iya karewa daga cuta. Duk wanda kake kira ba Allah ba, ba zai iya amfanar da kai ba, kuma in cuta ta tunkaro ka ba zai iya hana ta ba. Allah ne kadai shi yake amfanar da kai kuma shi yake kare maka cuta. An gane ko? Qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurri aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati qul hasbiyallah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Wa la tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Wa qala Qatada, Qatada ibn Da'ama as-Sadusi ya ce wa Mujahid da Mujahid, fala taj'alu lillahi andadan, kar ku sanya wa Allah kishiyoyi. Qala akifa'a, ya ce ana nufin sa'anni minar rijali daga mutane, tuti'unahum fi ma'siyatillahi, wanda za ku rinƙa musu da'a a wajen saban Allah, ko dai shehunnai ko waliyai ko salihan bayi ko malamai ko jagororin siyasa, su sa ka saba wa Allah kuma ka yi bi musu biyayya, to ka riƙe su kishiyoyi ga Allah. Domin duk wanda zai ce ka yi, Allah ya ce kar ka yi, ka bi nasa ka bar na Allah, to ka mai da shi sa'an Allah, ko ka faɗa da bakinka ko baka faɗa ba. Duk wanda zai ce ka bari, Allah ya ce ka yi, amma ka bi nasa ka ƙi bin na Allah, to ka mai da shi sa'an Allah, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, aikinka ya nuna haka. Wa qala Ibn Zaid, Ibn Zaid ya ce al andadu, abin da ake nufi da kishiyoyi, andad jam'u nid, ya ce hiyal alihatu allati ja'aluha ma'ahu, su ne ababan bautar da masu bautatawa suka sanya su tare da Allah, wa ja'alu laha mithla ma ja'alu lahu, suka sanya musu irin abin da suka ake sanya wa Allah. Suna jin girman su irin yadda ake jin girman Allah, suna ƙaunar su irin yadda ake ƙaunar Allah. Wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ya ce daga cikin mutane akwai wanda suke riƙar wasu kishiyoyi, yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillahi, irin san Allah. Yanzu kai mai imanin ƙwarai, idan aka taɓa Allah yadda zaka firgice ka hankalinka ya tashi ka tsorata, to yanzu wani shi kuma wani Allah ne in aka taɓa hankalinsa yake irin haka. Yanzu na ga wani a social media bayan ya fito ya yi kumfar baki, yanzu sahabban Shehu Tijjani, kalmar sahabbai ma tun daga kan Abubakar har kawo ƙarshen wanda za a haifa cikin malaman musulunci baya daga cikin istilahin musulunci ka cewa almajiransa sahabbai, saboda girmamawa annabi, almajiran annabi ne kaɗai ake kiransu da me? Sahabbai. Amma almajiran kowane malami sunansu almajiransa, na manzo Allah ne kaɗai ake kiransu da suna me? Sahabbansa. Abinda muke faɗa kullum Allah yana daɗa nunawa, yana daɗa matsar bakinsu da kansu suna faɗa. Shi Shehu Tijjani sun naɗa shi ne kishiya ga annabi, ɗan takara tare da annabi, duk abin da annabi yake da shi sai an masa. Da haka yau sun fito hankalinsu a tashi, yanzu sahabban Shehu Tijjani, yanzu kaza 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 kaza. A lokacin duk wanda suka fito suna wannan kumfar bakin an taɓa sahabban Shehu Tijjani, ba fa zagin su ba aka yi ba, sunayen kawai ake maimaitawa. Ba mu ce daidai ba ne, ba mu ce ba daidai ba ne, amma suna aka maimaita.
Amma 'yan Shi'a Abubakar suke kundimawa ashar, Umar suke kundimawa ashar, ashar na tsaman nama, Aisha suke kundimawa ashar. Ba mu taɓa ganin wanda ya fito ya fusata ya ce an zagi sahabban annabi, an zagi matan annabi ba, kar Allah ya fushi da mu. Ba mu taɓa gani ba a cikinsu. Waɗanda dai muka gansu yanzu suna kumfan bakin kare sahabban Shehu Tijjanin. To abin da ya fi wannan muni shine kalmar shirka da take biyo baya. Wani da na gani bayan duk ya gama wannan kumfan bakin, waya ƙarshe kuma Shehu mun tuba, wata musiba za ta faru, Shehu mun tuba. Shirka ƙarara. Ko annabi ba a cewa annabi mun tuba. Wa ake cewa mun tuba? Allah. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu hum ya'lamun. Ubangiji ya ce muminan ƙwarai su ne waɗanda in suka aikata alfasha ko suka zalunci kansu sai su tuna Allah, sai su nemi gafarar zunubansu, domin sun san babu mai gafarar zunubi sai wa? Sai Allah. Sai Allah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Da ka tubu ila Allah ake cewa, amma ba wani Allah ba. Ko sahabbai lokacin annabi yana raye, Allah ya ce in kun yi laifi da za ku zo gaban annabi ku roƙi gafarar Allah, shi ma annabin ya roƙa muku. Ba a ce ku roƙi gafarar annabi ba. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahumur rasul. Ba a ce ba wastaghfarul rasula ba. Ba a cewa annabi gafarta mana, ballantana Shehu, ballantana ballantana, ba a faɗa. Allah ne kaɗai mai gafara. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubi sai Allah subhanahu wata'ala. Ko annabi aka yi wa laifi, in dai abin da ya shafi addini ne, ba wai haƙƙinsa shi a karan kansa ka taɓa wani abu nasa ba, to Allah kake roƙa ya gafarta maka, shi Allah sai ya gafarta. Umar ɗan Khattabi a hadisin Bukhari yake faɗa, ya ce wata rana mutane sun ga annabi a arha, ya fito a bayyane, ya ba su dama da lokaci irin abin da ba a saba ba, sai kowa ya saki baki yana ta tambaya, da tambayar da ta dace da wacce bata dace ba, da me kan gado da mara kan gado. Kowa sai ya ce ya ma'aikin Allah to me kaza kuma, ya ma'aikin Allah to me kaza kuma. To sai annabi ya fahimci sun sauka daga layi, domin akwai tambayar da ta dace, akwai tambayar da bata dace ba, akwai tambayar da koda ta dace sai a yi ta da ladabi. Amma sai suka ga arhar annabi suke ta tambaya. Yace to sai wani mutum da ana raɗe raɗin ba ɗan ubansa ba ne, ma'ana uwarsa aran hanya ta yi ta samo cikinsa a waje, amma ana ɗan kuskus kuskus maganar dai ba a so a ji ta. To kawai shi ma sai ya fito ya tsageranci a gaban annabi, sai ya ce ya ma'aikin Allah waye babana? A irin wannan tambaya bai kamata a yi ta ba. La tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum. Allah ya ce kar ku yi tambayar da in an gaya muku za ku ji ba daɗi fa. Amma wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum. In ku kuka yi tsagerancin kuka yi tambaya, to shi kuma Allah zai gaya muku ba ruwansa. Domin in dai tsoho bai ji kunya ya hau jaki ba, jaki ba zai ji kunya tutsu ya kada tsoho ba. Da haka wannan mutumi a gaban mutane, maimakon inda ma zai irin wannan tambaya ya kamata ya je ya samu annabi ne shi da shi, amma in public ya ce ya ma'aikin Allah waye babana? Sai annabi ya ce babanka shine wani, ya faɗi kwartan uwarsa. Umar ya ce sai muka fahimci wannan amsa da annabi ya bayar ya ba da ita ne a fusace, ransa a ɓace. Umar ya ce take sai na je na durƙusa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin rasulan wa na'udhu billahi minal fitan. Na yadda da addinin musulunci shine addini, na yadda da Allah shine Ubangiji, na yadda annabi Muhammadu manzo Allah ne, Allah ka tsare mu daga fitina. Wannan fa kamar haƙuri ya ba annabi, amma a ciki duk babu sunan annabi, annabi mun tuba babu. Raditu billahi rabban shine farko, wa bil Islami dinan wa bi muhammadin rasul wa na'udhu billahi minal fitan. To wannan shine ladabin addini. Dama lokacin da kace mutane kaza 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 kun yi ba daidai ba, wannan rashin ladabi ne, Allah ka yafe mana, shikenan. Amma Shehu a yafe mu.
Wannan shirka ce wallahi, ƙarara shirka ce. Shehu baya yafewa, Allah shine mai yafewa. Ina fata an gane. Da haka mu fahimci wannan da kyau. Kalmomin shirka kullum mutane sai amansu suke yi, sai tumbuɗinsu suke, tumbuɗi mai wari ba daɗin ji. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Da haka shehu baya yafewa, Allah shine mai yafewa. Annabawa ma ba sa yafewa, Allah shine mai yafewa. An gane ko? To da haka dai yin wani abin da Allah ake wa ga wani Allah, to wannan shine shirka, shine ma'anar fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kar ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kuna sane da cewa shi fa ba shi da kishiya. Qala ibn Abbas fil aya, Abdullahi dan Abbas ya faɗa game da ita wannan aya, yace al andadu huwa shirku, abinda ake nufi da andadu huwa shirku, shine shirka. Ay la tushriku billah wala tushriku ma Allah. Sai Ibn Abbas yace akhfa min dabibin namli ala safatin sauda'a fi zulmatil layli. Ita shirka tana ɓoye cikin al'umma sama da ɓuyar tafiyar tururuwa akan baƙin dutse cikin duhun dare. Kaga tururuwa a ce tana tafiya cikin dare akan baƙin dutse, ga ta baƙa, tana ɗaga ƙafa tana tafiya kuma cikin duhun dare. Yanzu wannan sawun tururuwar da yake ɗagawa yana sauka za a ji shi? To Abdullahi dan Abu zai ce yadda shirka za ta ɓuya a cikin mutane ya fi ɓuyan sawun tururuwa da take tafiya akan baƙin dutse cikin duhun dare. Da yawa mutane suna abu na shirka ba su ma san shirka ba ne. To kaga baka san ma cuta ba, yaushe za ka san maganinta? Baka san baka da lafiya ba, yaushe ma ka kama hanyar neman magani haka warke? To wannan shine yanayin da muke ciki fa a yau. Mutane kalmar shirkan ma idan ka gaya musu ita sai ta zama baƙuwa a wajensu. Yanzu kamar yadda zamu ji a gaba a cikin rantsa-rantse, wani ya ce ko a cikin magiya, dan Allah dan annabi, na rantse da annabi. Kaga wannan duk kalmomi ne na shirka, haramun ne yin su. Amma da yawan mutane ba su ma san su ba, ballantana su guje su ko su nisance su. To abin da ya fi ban takaici shine wasu ma faɗa suke yi in ana cewa ba haka bane, yin ba daidai bane. Yanzu wannan kalmar ta mun tuba shehu babu ita a musulunci kwata-kwata. Wallahi ni na tabbatar maka ko sufaye zaka tarar sai sufayen Najeriya suke wannan, saboda ita Najeriya sibgarta daban ce, komai nata daban ne. Na gaya muku yanzu idan da zaka je wasu ƙasashe inda ake da ɗariƙun sufaye, zaka ga kamannin musulunci sufayen wajen ba sa kyamatar su, ko ba su yi ba ba sa kyamatar su. Ka ji sufi yana zagin gemu sai a Najeriya, duk hadisan gemun ya sa kafa ya take su. Shi ya ɗauka maganar gemu magana ce ta izala da ɗariƙa saboda jahilcinsa. Kuma ko da ya karanta hadisan fa, wai bari ya taka su dan ya baka haushi, ya zage su dan ya baka haushi. To in banda jahilci a ina ake wannan? Ya zagi ɗage wando, shi yana ganin kamar ɗage wando alama ce kawai ta wasu mutane, shi ba ruwansa. Alhalin alama ce ta addini, hadisai ne bila adadin suka yi magana akan haka. To abin da ya fi takaici shine waɗanda suke wannan katobarar cikin sufaye, kuma fa akwai malaman da sun san abin da suke ba daidai bane kuma a cikin su, amma ba sa hana su. Abin da zai baka mamaki, su kuma malaman wani lokaci suna kwatantawa. Domin kamar yadda na sha faɗa, duk wani shehun ɗariƙa yau da za a nuna maka hotonsa ko fastarsa za ka ga da gemu, amma kuma almajiransa ne za su zo suna zagin gemu. Inda mutuntawa da girmamawa, ko dan shehunka yana yi, in baka girmama na annabi ba sai ka girmama na shehunka ba. Amma wallahi da kunne na taɓa jin mutumin da ya ce inda gemu wata tsiya ce Allah ba zai fito da shi a fuskar ɗan bunsuru ba. Ya manta cewa a fuskar annabawa akwai gemu. Wai yana faɗa haka ne shi dan ya zagi ahli sunna, ya zagi masu tsaye da gemu, saboda jahili ne shi. Kuma wallahi malami ne a wajensu. Ubangiji ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihimul ithma wa akalihimus suhut labi'sa ma kanu ya'malu. Ina ma a ce malaman cikin su da masu hankalin cikin su za su rinka hana su waɗannan katobarar zance. Allah ce tur da abin da suka kasance suna aikatawa. Da haka malamai ku ji tsoron Allah, ku fito ku gaya wa mabiyanku gaskiya, ko za su ji ko ba za su ji ba, ku sauke nauyin Allah, ku sauke nauyin Allah. Amma da yawa tsoro suke yi su fito su faɗi gaskiyar, Dan kar a ce su ma sun zama 'yan izala, tsoro suke su fito su faɗi gaskiyar dan kada mabiya su ragu, tunda tururuwa ake ta tara mabiya. Kowa so yake mabiyansa su fi na ɗan uwansa yawa. Shi yasa sai ka ji wasu suna kumfar baki, su ɗariƙa sun an shiga ba a fita, ba kuma a haɗa ta da wata wahada hala sharika laha. Kamar fa yadda annabi ya ce addinin sa in ka fita ridda, to su ma fa aqidar su fa in ka fita daga ɗariƙar su me kai? Amma indirectly ba su fito sun faɗi abin ƙarara ba. Shi yasa na gaya muku wallahi duk wani abu da ka san annabi sallallahu alaihi wasallam ake yi wa, wallahi a ɗariƙar Tijjaniya ana yi wa Shehu Tijjani. Sai da in 'yan Tijjaniya sun ji tsoron ba za su fito su faɗa wa al'umma ba. Yanzu gashi yau inda mu ne muka zo muka ce ai almajiran Shehu Tijjani ma sahabbai ake ce musu, ca za ku yi ƙarya ne, ca za su yi ƙarya muka yi. Amma har littafi suke da shi, Rafa'ul Hijab fi man talaqa ma'a Sheikh Tijjani min al-ashab. Wai Rafa'ul Hijab yayi labule ko shamaki na bayanin waɗanda suka gamu da Shehu Tijjani cikin sahabbansa. Daga nan ne galibi fa ake ciro waɗannan sunayen. Sa'ad ta gazuti, sa'a dushushu ne ko duk kai ta kun ga dai ba ni na ce ku yi dariya ba, kuma kun yi dariya ku. Da haka shirka tana da haɗari kuma tana da ɓoyuwa a cikin al'umma, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya kwatanta ta irin ɓoyuwar baƙar tururuwa a cikin duhun dare akan baƙin dutse kuma tana tafiya, kaga sawun nata ba za a ji ba. To yadda wannan sawun zai ɓuya yayi wahalar ji, to haka shirka za ta ɓuya a cikin al'ummar musulmi, ya zama da wahala a iya gane ta. Ba yadda za ka yi ka gane ta kawai sai ta hanyar karatu, karanta ayoyin Alƙur'ani da fassarar da sahabbai suka yi musu, karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sharhin da malaman musulunci suka yi musu. Wannan shi kadai ne zai tona maka asirin shirka dan ka santa, ka gane ta kuma ka guje ta. Allah ka ba mu ikon guje mata. Yace wa huwa an taqula, shine ka ce misali kenan, Abdullahi dan Abba zai ba da misalai na shirka. Ashirkul lafazi, shirkoki da ake faɗar su da baki. Akwai ashirkul i'tiqadi, shirkar da ake kudirce ta a zuci, da shirkar da ka faɗa a baki da wacce baka faɗa ba amma ka kudirce abin a zuci, duk sunan su shirka. Yau da dama mutum zaka ga a zuciyarsa shi ba haka yake nufi ba, amma bakinsa ya faɗa, kuma abin da bakin nan nasa ya faɗa kuskure ne, ba zai zo ya ce maka ai mu ba haka muke nufi ba. A'a, lalle Allah yana lura da abu guda biyu, ƙudurin zuci da aikin zahiri. Da haka baka cewa ni ai ba haka nake nufi ba. In dai abin da ka faɗa kuskure ne, to dole shi ma ka gyara. Addinin musulunci yana gyara mana kurakurai na fili da kuma na ɓoye. Wa zaru zahiral ismi wa batina, ku bar laifin fili, ku bar laifin ɓoye. Da haka yana daga cikin shirkul lafzi, shirkoki na furcin baka. Wa huwa an taqula, Ibnu Abbas ya ce shine kamar ka ce wallahi wa hayatika ya fulan, na rantse da Allah, na rantse da rayuwarka wani. Ko waye wannan wanan fa, ko annabi ne kace na rantse da rayuwar annabi, shirka kai. Allah ne kadai yake rantsewa da abin da ya ga dama, domin shi shine mai shar'antawa. Shi yasa shi yake rantse da komai, saboda inna rabbaka fa'alul lima yuridu. Allah yana yin duk abin da ya ga dama, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ya wuce a ce da shi dan me, shi yake cewa bayi dan me, amma shi Allah ya wuce a ce da shi dan me. To Allah yana rantsewa da komai. Ya ce fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna, na rantse da abin da kuke gani da ma wanda ba ku gani, komai Allah ya rantse da shi. Ya rantse da alfijir wal fajri, ya rantse da rana wa shamsi, ya rantse da hatsi wal duha, ya rantse da dare wal laili. An gane ko? Ya rantse da taurari wan nujum, an gane ko? Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. To da haka Ubangiji yana rantsuwa da komai, kuma ya rantse da rayuwar annabi dan ya nuna muhimmancinta. La'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Amma baka cewa tunda Allah ya rantse da komai nima da komai zan rantse. A'a, kai baka isa ba. Kai bawa ne, halittar ka akai, dole kai biyayya, sai abin da aka ce kai za ka yi. Da haka baka rantsewa da rayuwar kowa, ko manzon Allah ne wanda shine rayuwarsa ta fita kowa daraja, ta fita kowa tsada a wajen Allah, amma ko rayuwarsa ba a rantsewa da ita.
Ballantana ka rantse da rayuwar shehunka ko waliyinka ko sarkin musulmi ko sarki mai sanda ko mara sanda, ba a rantsewa da shi. Da haka ya ce ba ka cewa wallahi na rantse da Allah, wa hayatika ya fulan, na rantse da rayuwarka wani. Kaga a nan ko da ka haɗa fa da ta Allah ɗin, ka ce da Allah kuma ka ce da wani, ba a yi. To ina ga wanda yake cewa kawai na rantse da shehu, na rantse da annabi, da himmar shehu, ma'ana yana neman taimako a wajen shehu. Wannan kalmar da himmar shehu da zaka ji suna faɗa, bi himmati shekhi, da himmar shehu, kamar fa istighatha ce ko isti'ana, neman taimakon gaggawa ne. Abu ya tashi ya same ka ojan ojan kuma kana neman taimako ka kira shi, ake kira istighatha. To ba a yi da kowa sai da Allah. Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. In dai cikin abin da ba mai iyawa ne sai Allah, to da Allah ake yi. Amma idan abu ne wanda wani zai iya maka, kama min nan, riƙe min nan, to wannan ba laifi ba ne dan kayi. Shine irin wanda ba Isra'ile yayi da Annabi Musa. Wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulayn yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi. Wani ne ake zaluntarsa, sai Musa ya zo wucewa, Annabi Musa kuma ɗan ƙabilarsa ne, kuma daman ana zaluntarsa ne saboda faɗan ƙabilanci. To yana ganin ɗan uwansa ɗan ƙabilarsa, sai ce tayani, ga wannan zai cuce ni saboda ƙabilar mu ta bambanta, saboda akwai faɗan ƙabilanci tsakanin Banu Isra'ila da Kibdawa. To shine Allah ya ce fastaghathahu alladhi min shi'atihi, sai wanda yake ɗan ƙabilar Annabi Musa ya nemi taimakon Annabi Musa, alallazi min aduwwihi, bisa ga ɗan adawarsu. Fawakazahu Musa, sai Annabi Musa ya taya shi, sai ya kutufi wancan, faqada alaihi, sai ya kashe shi. To kaga wannan taimako na raba fada ko na taya fada, ai dan adam yana iyawa. Amma taimako na zaka faɗi, kaga wannan Allah ne kadai zai iya tare ka. Kana cikin wata musiba, Allah ne kadai zai iya fidda ka. Baka da lafiya kana neman waraka, Allah kadai shi zai iya warkar da kai. Wannan ya kamata mu gane irin wannan. To amma za mu ga waɗansu suna yi da wani Allah ba Allah ba, ko sunan Allah ma su ba sa sawa. To haka nan ko ka ji mutum ya ce wa hayati, na rantse da rayuwata, ko rayuwarka ba a yadda ka rantse da ita ba, ballantana ta waninka. Tare da cewa rayuwarka a wajenka ta fi ta kowa mahimmanci, rayuwar annabi ce kawai ta fi taka mahimmanci. Shi yasa ita ce kaɗai rayuwar da Allah ya yadda ka salwantar da ita dan ita. Shi yasa sahabbai annabi kaɗai suke cewa fidaka abi wa ummi, mun fanshe ka da iyayenmu ma. Alfaza zai ce fadainahu bil arwahi law kana yubtada, za mu iya ba da rayukanmu dan annabi ya kuɓuta ya tsira daga mutuwa inda ana haka. Wa kullum bihi ba'di dalali qad ihtada. Amma banda annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda Allah madaukin sarki ya ce kaiwa haka. Wata qulu, kuma shine misalin ka ce laula kulaibatu hadha la atana lususu, ba dan karyar wanta ba ko karan wana ba, ai da barayi sun zo mana. To kaga duk da an san kare yakan yi gadi, amma baka cewa ba dan kare ba da barayi ba su zo ba. A'a, Allah ne bai kawo su ba, Allah ne ya kare. Da haka ba a faɗa haka, wannan buɗe ƙofar shirka ce. An gane ko? Ibn Abbas ya ce duk waɗannan suna daga cikin kalmomin da ake shirka a baki da yawa mutane suna faɗa ba su sani ba saboda ɓoyuwar shirka. Walaula al-battu fi dari la'atana al-lususu, haka nan mutum ya ce ba dan ƙwaƙwa ba da ke gidan nan da barayi sun zo mana. Battu jam'i ne na baɗatu. Baɗatu a nan ana nufin al'awazzu, ƙwaƙwa ita ce agwagwar turawa ko kuma agwagwar hausawa, domin agwagwa yana daga cikin amfanin da ake da ita, ana mata training, ita ma yadda kaga kare tana gadi. Yanzu idan ka je inda aka yi training ɗin goose, ƙwaƙwa, agwagwar bature, in kai wasa da ƙafarka za ka kai, ita ma tana zuwa tana sara tana koran mutum. To duk da haka bai halatta ba ka ce ba dan waccan agwagwar ba da barayi sun zo sun addabe mu, ba a faɗa, saboda kar ka buɗe wa shedan ƙofarsa ta sanya wa Allah kishiya. Wa qaulur rajuli li sahibihi, shine kamar mutum ya ce da abokinsa Ma sha Allahu wa shi'ta, Allah ya so kai ma ka so. Ma'ana abokinka ne ya maka wata alfarma sai ka ce Allah ya so kai ma ka so. To ba a haka, domin kalmar wawu al'aqafu biha yufidu tasawi, hada abu da kalmar wawun a larabci yana nuna daidaito, da wancan na farkon da na biyun kana nufin daidai da daidai suke. Shi ko Allah ba a sanya masa wani abu ya zama daidai da shi kowaye. Shi yasa yana daga cikin abin da kafirai za su yi kuka da shi a ranar lahira in an sa su a wuta, daidaita Allah da suka rinka yi a lafazi da wasu Allah a duniya, su gaya wa Allah kalma, su gaya wa wani Allah irinta, ko da annabi ne kuwa. Ubangiji ya ce qalu wa hum fiha yahtasimun, za su faɗa alhalin suna cikin wutar jahannama suna faɗa da junansu, manyan da ƙananan, shehunnan da muridan. Za ka ji muridan suna cewa tallahi in kunna lafi dalalin mubin, wallahi mun kasance a duniya cikin bata mabayyaniya, idh nusawwikum bi rabbil alamin, lokacin da muke hada ku da ubangijin talakai, mu gaya muku kalma irin wacce muke gaya wa Allah. Wama adallana illa almujrimun fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Kuma sai su ce ba wanda suka kai mu suka baro sai tantiran batattu, suna nufin shugabanninsu na bata, shehunnansu na bata. Shine wama adallana illa almujrimun fama lana min shafi'in, yau ba wanda zai iya ceton mu daga wannan hali da muka samu kanmu, wala sadiqin hamim, kuma ba mu da wani aboki mai matuƙar soyayya a gare mu, shi ma ba zai iya tsinana mana komai ba. Abinda wannan yake nufi, idan ka mutu kana shirka, ko abokinka yana aljanna fa ba zai iya taimakon ka ba. Ko da annabawa suna mamakon ceto, suna ruwan ceto, kai ba za su cece ka ba, domin kafiri ceton mai ceto baya shafarsa. Fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'i, ceton masu ceto ba zai amfane su ba, banda su. Allah ya tsare mu. Wa qaulur rajul, Ibn Abbas ya ce kamar faɗan mutum ne ya ce laula Allah wa fulan, ba dan Allah ba kuma da wani. A'a, ba a cewa ba dan Allah ba da wani, kawai ba dan Allah ba. In ko zaka ce da wanan, to za mu ji a gaba wace kalma zaka yi amfani da ita. Da haka Abdullahi dan Abbas ya ce la taj'al fiha fulanan, kar ka sa wani a ciki, kawai ba dan Allah ba, magana ta kare, ta tsaya a haka. Sai ce haza kulluhu bihi shirkun, duk waɗannan maganganu idan mutum ya faɗe su to yayi shirka, sai dai shirka ce ƙarama ba babba ba. To amma ita shirka da ƙaramarta da babbarta duk illa ce da ita, hana shiga aljanna take, jefa mutum wuta take yi. Sai dai kawai babbar idan mutum ya shiga wuta da ita ba zai fita ba har abada, amma ita kuma ƙaramar idan mutum ya shiga wuta ta sanadiyyar ta, to watan wata rana zai fita. Bambancin kawai kenan. Amma da babbar shirka da karamar shirka duk sunan su shirka. Shi yasa ma za mu ga sau da dama sahabbai sukan yi amfani da ayoyin da suka yi magana akan babbar shirka akan me karamar shirka. Yanzu wannan duk lafuzan da Abdullahi dan Abbas ya faɗa a nan karamar shirka ce, amma ayar da aka buɗe babin da ita, wacce ita Ibn Abbas din yake tsaka da fassarar ta ya kawo misalai, ita kuma tana magana ne akan babbar shirka. Ashe kenan babbar shirka ana ba dora ta akan me karamar shirka. Ayoyin da suka yi magana akan babbar shirka ana yin amfani da su dan a yaƙi me ƙaramar shirka. Yace rawahu Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya rawaito wannan asar daga Abdullahi dan Abbas. Wa an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, an karbo daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad kafara, duk wanda yayi rantsuwa da wani Allah ya kafirta ko ya aikata kafirci. Rantsuwa da wani Allah mun san dai mecece rantsuwa, an gane ko? To duk wanda yayi rantsuwa ba da Allah ba, koda da annabi ne koda da mala'iki ne, to ya kafirta. Domin kalmar ghairillahi ta shafi duk wani wanda ba Allah ba, ko annabi ko mala'ika ko manzo. To ina ga Shehu, ina ga wani kuɗubi, duk ba a rantsuwa da kowa sai da Allah. Rantsuwa ibada ce, ibada kuma haƙƙin waye? Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da haka manzo Allah ya ce duk wanda ya rantse da wani Allah ya aikata kafirci, au asharaka ko ya aikata shirka, yayi shirka. Rawahu Tirmizi, Imam Tirmizi ya rawaito wannan hadisi, wa hassanahu, kuma ya ce hadisi ne hasan hasan, wa sahahu al-Hakim, kuma Hakim ya ce hadisi ne ingantacce.
Kuma Zahabi ya yi masa muwafaƙa, ma'ana hadisin ya inganta ƙwarai. A wata ruwayar daga hanyar Sa'adu ibn Ubaidata yake cewa annabna Umar sami'a rajulan yaqulu, Abdullahi dan Umar ya ji wani mutum ne yana cewa la wal ka'abati, ba haka ba ne, na rantse da Ka'aba. Kaga dai Ka'aba ɗakin Allah ne, tana da girma, tana da daraja. Akan a taɓa ta Allah ya fusata ya halakar da al'umma. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Kaga Ka'aba za a taba, amma Allah madaukin sarki ya halakar da waɗansu mutane, ya turo da tsuntsaye daga wuta da duwatsu ɗauke da bakunansu da hannuwansu na gidan wuta don su zo su halakar da waɗannan mutanen. To amma duk da wannan daraja da Ka'aba take da ita, ba a rantsewa da ita, saboda rantsewa da Ka'aba rantsewa ne da wani Allah, domin ita Ka'aba ba Allah bace. An gane ko? Allah yana amfanarwa kuma yana kare cuta. Ka'aba ba ta amfanarwa kuma ba ta me? Kare cuta. Da haka ba Allah bace ba. To da haka ba za a ɗauki haƙƙin Allah a bata ba, duk da girmanta, duk da darajarta. Kuma cewa ba a rantsuwa da Ka'aba ba fa ana cewa Ka'aba ba ta da daraja ba ne, domin waɗansu suna juya wa mutane magana, sun fahimci gaskiyar amma sai su juya ta. Yanzu in ka ce ba a rantsewa da annabi, sai ka ji sun ce to ka gani baya ganin girman annabi, wanda kuma ƙarya ne wallahi, zalunci ne. Shi kansa manzo Allah sun yi ta canja masa magana. Ubangiji ya ce laqad ibtagaw fitnata min qablu wa qallabu lakal umura hatta jaa al-haqq wa zahara amrullahi wa hum karihun. Tuntun suke neman ka da fitina, suka rinka juya maka magana, amma hakan bai hana gaskiya ta bayyana ba, ko suna so ko ba sa so. To da ka cewa ba a rantsuwa da Ka'aba ba ana nufin Ka'aba ba ta da girma ba. Cewa ba a rantsuwa da annabi ba ana nufin annabi ba ya da girma ba. Kai hatta shehu ko waliyi dan an ce ka a rantse da shi ba ana nufin bai da daraja ba. In ya tabbata da darajarsa, oho, amma darajarsa kuma ba ta halatta a yi masa me ba, a yi masa bauta ba, a ɗau haƙƙin Allah a bashi ba. Domin duk inda shehu ya kai dai shehu ne, Allah kuma shine mahalicci. Shehu bai yi halitta ba, shehu ma halittarsa aka yi. To kaga ko yanzu ka gwada wanda ya halitta da wanda bai halitta ba? Afaman ya khaluqu kaman la ya khaluqu afala tadhakkaru. Yanzu wanda yake ya halitta da wanda bai da halitta ba daidai suke? Ba ku yi tunani ba? To da haka mu fahimci wannan, ba a rantsewa da Ka'aba. Abdullahi dan Umar ya ji wani mutum yana rantsuwa ya ce na rantse da Ka'aba. To kaga in rantsewa ce da gida ko wani ginannen waje a duniya, ba wani gida ko ginannen waje da ya kai me Ka'aba. Amma ba a rantsewa da Ka'aba, ballanta naka ce na rantse da hubbaran Shehu Dan Fodiyo, ko ba haka ba? Na rantse da tabarmar da Shehu ya zauna akai yayi halwa. To ita wannan tabarmar da Shehu ya zauna a kai yayi halwa, waye amfani wani, waye fi wani daraja? Ita tabarmar ce ta amfani shehu ko shehu ne ya amfane ta? Shehu ne ya amfana da ita. In bai zauna a kanta bai zauna a ƙasa sai ya ɓata rigarsa, sai cinnaka ya cije shi. Da haka ba a rantsewa da tabarmar da shehu ya yi halwa a kanta. An gane ko? Duk darajar tabarmar da shehu ya yi halwa a kanta ba ta kai Ka'aba ba. Amma bari ku ji abin da Abdullahi dan Umar ya ce game da wanda yake rantsuwa da Ka'aba. Kuma duk da haka Ibn Umar baka isa baka ce masa baya ne, baya son Ka'aba ko baya girmama Ka'aba. Amma tare da haka ya ce kar a rantse da Ka'aba. Da haka Ibn Umar ya ji wani mutum yana rantsewa ya ce la wal Ka'aba, ba haka ba ne, na rantse da Ka'aba. Faqala Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce da shi la tahlib bi ghairillah, kar ka rantse da wani Allah. Fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, domin ni da kunne na na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa, sai ya ambaci hadisin man halafa bi ghairillahi faqad kafara aw ashraka. Duk wanda ya rantse da wani Allah ya kafirta kuma yayi shirka, domin ya ɗauki haƙƙin Allah yayi me, ya ba wa wani Allah daga cikin bayi. To sannan ta wata hanyar har ila yau na wannan hadisi ɗin dai, hanyar Shu'ba daga Mansur daga Sa'ad ibn Ubaidata ya ce kuntu jalisan min Kindata, na kasance a zaune a Kindata. Kinda sunan wani waje ne ko sunan gari ne.
Yace faja al-Kindi, sai wani ɗan garin Kinda ɗin ya zo, shine Muhammadu Nilkindi, kamar yadda wasu ruwayoyi suka faɗa. Maru'an ay rahiban, ya zo a firgice, a tsorace, a guje. Fa qultu, sai nace da shi, ma wara aka, me biyo ka a guje? Qala, sai ya ce ja'a rajulun ila Abdullahi Ibn Umar anifan, wani mutum ne ya zo wajen Abdullahi dan Umar ɗazu ɗazun nan. Faƙala, sai ce ahalifu bil Ka'aba, ina rantsuwa da Ka'aba, ya faɗa a gaban Abdullahi dan Umar. Faƙala, sai Abdullahi dan Umar ya ce da shi ihlib bi rabbil Ka'aba, ko ahalib bi rabbil Ka'aba, sai dai ka rantse da ubangijin Ka'aba, amma baka cewa na rantse da me Ka'aba. In ma so kake dole sai sunan Shehu ya fito, ka ce to na rantse da ubangijin Shehu, wannan yayi daidai. Na rantse da ubangijin Ka'aba, na rantse da ubangijin Kano, na rantse da ubangijin duniya, kaga wannan rantsuwa ce da Allah. Amma na rantse da Ka'aba, na rantse da Shehu, na rantse da rawanin Shehu, to wannan shirka ce. Fa inna Ibn Umar, domin Ibn Umar ya kasance ya halifu bi abihi, yana rantsewa da. Faqala, sai Abdullahi dan Umar ya ce lokacin da zai gyara wancan mutumin kuskuren da ya na rantsuwa da Ka'aba, ya ce fa inna Umara, domin asali Sayyidina Umar lokacin da bai sani ba bayan musuluntarsa, kana ya halifu bi abihi, duk rantsuwar da zai sai ce ya rantse da babansa. Su Larabawa haka suke yi, idan mutum zai rantsuwa sai ce na rantse da babana ko na rantse da babata. To wannan rantsuwa ce irin ta jahiliya, irin ta maguzanci. Umar da ya musulunta yana yin irin wannan rantsuwar. To shine wata rana yayi ta a gaban Annabi, fa qala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce la tahlib bi abika, Umar kar ka sake rantsuwa da babanka, fa innahu man halafa bi ghairi llahi faqad asharaka, domin duk wanda ya rantse da wani Allah yayi shirka. Ku lura da kyau, waye yake ba da wannan labarin? Abdullahi dan Umar fa yake fadar babansa da yana rantsuwa da wani Allah, Annabi ya tsawatar masa. To amma yau abin mamaki, ɗan ɗariƙa in aka nuna musu laifin shehunnansu ba sa karɓa, sai dai su fito suna tada jijiyar wuya, suna soki burutsu, suna naɗe tabar makunya da hauka. Wannan zai nuna maka lalle ba akan tafarkin sahabbai suke ba. Sahabbai ko babanka ne yayi laifi, me kake masa? Gyara in yana raye, kuma in kaga wani zai yi koyi da shi ka hana, in ya mutu kuma ka roƙa masa gafara, in dai abin bai kai ba ga matsayin shirka ba. Ga Abdullahi dan Umar, kaga da sai a ce dan kai ya kunyata babansa ya ɓoye hadisin ko? Irin abin da a yau waɗansu mun ce shehunsu ya ce Abdulkadir yana da kumfa ya kunu, sun fito suna ta soki burutsu, suna ta faɗar maganar da ba amsa ba. A wajen duk mai hankali ya san tabar makunya ce suke naɗe ta da hauka. Wai sai a ce ai shi Shehu Nasir Kabara ai ba caye Abdulkadir Jilani yana da kumfa ya kunu ba, caye wai yana da aiki, wai yana aiki da kumfa ya kunu. Ka ji rainin hankali, yana aiki da kumfa ya kun da yana da kumfa ya kun, me bambancin su? To bari mu gaya maka in baka sani ba, ko Allah ma ai a Qur'ani kabbe ce yana da kun fayakun ba, caye yana aiki da kun fayakun. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu, ba ca ba anna lahu kun fayakun, ca yake ay yaqula lahu. Inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu. In muna son mu yi abu sai mu amfani da kun fayakun. Ko Allah ma ca yana aiki da ita ba ca yana da ita ba. Amma yau ɗin kai kuma kake cewa Allah yana da ita, tare da ba za ka iya fito da ayar da ta ce Allah yana da kun fayakun ba, sai dai ta ce yana aiki. To irin wannan kalmar ita ce abin da Malam Kabara ya yi amfani da ita fa akan Abdulkadir Jilani, ya ce yana aiki da kun fayakun. Kai abin da ya fi wannan muni ma, ya ce shaƙi au sa'idu duka abin da alauhu an ka saka. Na manta cikin abin da yake faɗa. Mana wai da ɗan wuta da ɗan aljanna wanda aka rubuta a lauhil mahfuz duk Shehu Abdulkadir Jilani ya sani. To haka ne, me bambancin ilimin Shehu Abdulkadir da na Allah kenan? Sai a zo a yi ta kumfan baki, Shehu Abdulkadir ɗin nan ai bawan Allah ne. Wa yake musu akan bawan Allah ne? Shi ɗan bawanka ne? Mai Tatsina bawanka ne? Ojuku bawanka ne? Hitler bawanka ne? Dujal bawanka ne? Ba magana bawan Allah ake ba ko ba bawan Allah ba. A'a, to in ka yadda bawa ne, me yasa ka haɗa shi da Allah daidai da daidai? Tufka fa kake kana warwarewa. In bawa ne, to ai bawa bai kai mai bawa ba. Kai kuma yanzu daidaita bawa kake da meme Mai bawa kake mai da su ɗaya. Zaka ya kamata mu hattara. Wannan zai nuna maka bambancin tarbiyyar sahabbai da tarbiyyar da annabi ya musu da tarbiyyar da sahabbai suka yi wa 'ya'yansu. Idan ɗa ya ga laifin uba ko ya ga babansa ya yi ba daidai ba an gyara mai, sai ya ga wani zai yi koyi da babansa ya ce kar ka sake, babana ma ya taɓa yi an hana shi, kuma baya taɓa jin cewa ya kunyata babansa. Amma yanzu su idan suka karɓi wannan gyaran suna ganin ai sun kunyata babansu, sun kunyata kakansu. To in a duniya kun iya rufa masa asiri, kun kare shi, kun bar mutane sun ci gaba da bin sa akan wannan batan, in an je lahira kwa san yadda za ku yi da shi a gaban Allah, kwa san yadda za ku yi da mabiyansa. Amma idan yanzu ka nuna wa mutane abu kaza fa da wane ya kuskure ne, ka dakatar da ai masa biyayya a iyalan taimakonsa, kai ka rage masa nauyin zunubi. Domin adadin mutanen da suka bi ka akan bata, adadin zunubin da zaka je ka ɗauka a lahira. Idan 10 ne suka bi ka, bayan ka ɗauna ka sai ka ɗau nauyin mutum 10. In 20 ne sai ka ɗauna 20, in 1000 ne sai ka ɗauna 1000. To kaga in aka dakatar a mutum 10 wani bai ci gaba da yin abin ba, ba a taimake ka ba, an rage maka yawan zunubi da zaka ɗauka. Domin Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Wallahi sai sun ɗauki zunuban su cikakke ranar lahira, kuma sai sun ɗau zunubin waɗanda suka ɓatar bisa ga jahilci. Sai Allah ya ce tur da nauyin zunubin da za su ɗauka. Allah ya kiyaye. To da haka dai Abdullahi dan Umar ya ce da wannan mutumi da ya zo ya rantsuwa da Ka'aba ya ce kai kar ka sake, babana Umar ya kasance da yana rantsuwa da babansa, da Ka'aba da baban Umar duk wani Allah ne. Yanzu Abdullahi dan Umar ya ɗauko hadisin da aka yi magana akan rantsuwa da Ka'aba bai halatta ba, ya ɗora shi akan hadisin da aka yi magana akan rantsuwa da wani Allah baban Umar bai halatta ba. Dan a nuna maka wannan wani Allah ko mutum ne mai rai, wannan wani Allah ko sassaƙaƙƙen wani abu ne ko ginannen wani abu ne, duk ɗaya ne. Da haka man halafa bi ghairi llahi faqad kafara aw asharaka. Kalmar aw asharaka shakkun ne min rawi, to amma ruwaya ta nuna cewa asharakan annabi ya ce, an gane ko? Duk da cewa akwai ruwaya da ta nuna kafara din ma, to abin da ake nunawa duka biyun ne, ya kafirta kuma yayi shirka. Allah ya tsare mu. Wa qala ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ya ce li an ahlifa billahi kadhiban, an rantse da Allah bisa ga ƙarya, ahabbu ilayya min an ahlifa bi ghairihi sadiqan, yafi mun sauƙi sama da in rantse da wani Allah akan gaskiya. Ku gane rantsuwa da wani Allah akan ƙarya mecece? Babban zunubi ce, ita ake kira da al-yaminul ghamus, rantsuwa mai dannawa. Me yasa aka ce da ita mai dannawa? Saboda mai yin ta wuta zai shiga. Rantsuwa akan ƙarya da Allah, kaga dai da Allah ka rantse amma akan ƙarya, to amma wannan rantsuwar laifinta babban zunubi ne, in ka mutu kana yi baka tuba wuta zaka. To amma duk da haka Ibn Mas'ud ya ce wannan yafi sauƙi sauƙi, domin a nan babu shirka, sai dai kaba'ir zunub. Ita ku shirka ko mun kankanta ta tafi babban zunubi. Yanzu da yawa daga cikin mu muna ganin mashaya giya masu babban zunubi, tabbas babban zunubi ne. Muna ganin mazinata masu babban zunubi, tabbas babban zunubi ne. Muna ganin masu secret society yan cult masu babban zunubi, tabbas babban zunubi ne. Amma rantsuwa da wani Allah ya fi su. Yanzu kana zaune kawai ka ce na rantse da Shehu, wallahi wanda ya zina sau 1000 ya fi ka saukin zunubi a wajen Allah, domin shi ba shirka ya ba, babban zunubi ne. Shi kuma babban zunubi bai kai shirka haɗari ba, domin babban zunubi Allah caye in an tuba zan yafe kai tsaye, kai ko ba a tuba ba in an je lahira in an shiga wuta ba a dawama. Amma shirka Allah caye inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafartawa in an mutu ane masa shirka, ko karama ko babba, ayar duk ta kunsa. Sai ce wa yaghfiru ma duna zalika, sai dai wanda yake laifin da bai kai haka ba. To ma duna zalika zina tana ci, ma duna zalika cin naman mutane yana ciki, duk bai kai shirka ba. To amma yau sai ka samu wanda yake kiran wani Allah, wanda yake rantsuwa da wani Allah, shi yana ganin kamar ba laifi yake ba, shi a ganin sa mazinaci shine mai laifi. Tabbas mazinaci mai laifi ne, amma laifin ka yafi nasa. Tabbas dan luwaɗi mai laifi ne, amma naka yafi nasa. To shine da yawa daga cikin mutane ma ba su san ma zunubi mai muni ba, sun ɗauka kawai abin da mutane suke kallo mai muni shine mai muni.
A'a, yaso da dama akwai abin da mutane ba sa kallon sa mai muni, amma ya fi wanda suke kallon muni muni. Shine Allah madaukakin sarki a Qur'ani ya ce wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Yaso da dama kukan kalli waɗansu abubuwa da sauƙi, amma a wajen Allah fa manya ne, ba ƙanana ba ne. Abdullahi dan Mas'ud ya ce kun kasance kuna yin wasu abubuwa, yanzu yana gaya wa tabi'ai, yaran da ba su riski annabi ba, ya ce waɗannan abubuwan, ko shi ko Ibn Umar ko wani daga cikin sahabbai, ya ce kuna yin wasu abubuwa, ku abin a idan ku kuna ganin girmansa kamar silin gashi. Yace amma mu a zamanin annabi a wajenmu wannan abin ya fi dutsen Uhud girma. Shi yasa manzo Allah ya ce iyyakum wa muhaqqiratiz dhunub, a hirɗinku da wulaƙanta zunubi, kuna wa zunubi kallon ƙaramin abu, ba ƙarami ba ne ba, babba ne. Musamman zunubin da Allah ya nuna girmansa, to ya kamata kai ma ka kiyaye shi. To da haka Abdullahi dan Mas'ud a nan yana so ya nuna mana girma da hadarin shirka ne, tafi kaba'iruz zunubi girma. Yace in rantse da Allah akan ƙarya, kaga na san na yi ba daidai ba, na san in ban tuba ba wuta zan shiga, to amma ya fi min sauƙi, kuma na san ƙarya na yi, amma duk da haka ya fi min sauƙi sama da in rantse da wani Allah akan gaskiya, saboda a can shirka na yi. Shirka kuma ta fi dukkan wani zunubin da bai kai shirka ba. To shine Ali Sheikh yake cewa wa minal ma'lumi, yana daga sanannen abu a wajen duk mai ilimi, annal halifa billahi kadiban kabira minal kaba'ir, rantsuwa da wani Allah, a rantsuwa da Allah akan ƙarya zunubi ne babba daga cikin manyan zunubai. Lakin shirku akbaru minal kaba'ir, sai dai ka sani shirka fa tafi manyan zunubai hadari da girma. Wa in kana asgara, ko da shirka karamar shirka ce kamar yadda malamai suke faɗa, kama taqaddama bayanu zalika, kamar yadda bayanin haka ya gabata. Sai ce fa idza kana hadha halu shirkil asgar, idan wannan shine halin karamar shirka, fa kaifa bi shirkil akbar, to ya ita kuma babbar shirka take, almujibu lil khuludi fin nari, wacce ita ko shakka babu tana sa mutum in ya shiga wuta ya dawoma babu fita. Sai ce ka da'awati ghairillahi wal istighathati bihi, kamar roƙon wani Allah abin da ba mai iyawa sai Allah, da kuma neman taimakon wani Allah cikin abin da ba mai iya taimakawa sai Allah. Har akai ana cewa wani gausu, ma'ana wai mai taimakon bayi, irin taimakon da Allah ke musu, wal iyazu billah. Warragabatu ilaihi, da kwaɗayin samu a wajen wani Allah irin abin da ba a kwaɗayin samun sa a wajen kowa sai a wajen Allah, kamar ka rinka tsammanin Shehu zai gafarta maka. Yanzu cikin abin da yake bayyana wanda da bakin yan ɗariƙa suke faɗa, wai wani almajirin Shehu Tijjani, wannan shehun ta Malmatu ya faɗa, ko kun sani ko kun gani shi ma, ya ce wai wani almajirin Shehu Tijjani ne, wai bayan ya shiga ɗariƙar Shehu Tijjani sai ke cewa Shehu, ni ina tsoron na aikata manya-manyan zunubai, in na mutu na je lahira kada Allah ya ƙona ni. Sai ce wannan baka da matsala, duk zunubin ka baka da matsala, matsalar kawai ɗaya ce, kar ka yadda ka rinka awa ɗaya baka tuna ni ba. Ba magana fa ka tuna Allah, ba magana ka tuna annabi, a kar ka yi awa ɗaya baka tuna Shehu ba a zuciyarka. To kuma in an ce bautar Shehu ake, a ce me ba haka ba. To mu kaddara ma cewa hakan ne, a tuna Shehu duk awa ɗaya, to kuma shikenan dan an tuna shi sai a shiga aljanna? Shikenan an tuna shi duk wani zunubi ya kankare? To yanzu duk ayoyin da Allah ya ce a tuba a istighfari sun tashi daga aiki kawai in zan tuna Shehu? To wannan shine aqidar su a zuciyarsu wallahi. In kaga mutum bai kudurta wannan ba, jahili ne, bai san tafiya ba. Amma wannan shine asalin abin da ake koyawa, shine asalin abin da ake koyawa, shine asalin abin da littattafan suka kunsa. To amma ana yaudaran mabiya da san annabi, san Allah, zikiri, hailala, istighfari. Amma wallahi ba shi ba ne wannan, kawai labulan da ka gani na wajen ne, signboard din ne, abin da ke cikin ɗakin wallahi ba wannan ba ne ba. Bautar Shehu ce 100%. Abin da wazifa kanta ce shi shehun caye, in ka zauna za ka yi wazifa ka rinka hararo ga Shehu Tijjani a gabanka. Kai ba wannan ya fi wulaƙanci ba, ambatan sunan Shehu Tijjani a watan Ramadana ya fi kowace ibada. Manzo Allah fa ya ce duk wanda ya azumin watan Ramadana imanin wati saban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Man qama Ramadana imanin wati saban, duk wanda ya azumi na Ramadana da imani da neman lada an gafarta mai. Duk wanda ya sallar dare da imani da neman, amma su ba wannan ba ne.
Kiran Shehu Tijjani, to ba wannan ya fi wulaƙanci ba, ca suka yi annabi da kansa ma kansa wuridin Shehu Tijjani yake, ma'ana sunansa yake kira yana lazumi. Duk wannan akwai a littattafansu. Shi yasa ba za su so a karanta ba, kuma in za a karanta hankalinsu zai tashi. Duk yadda za su yi su kautar da hankulan mutane kar a fahimci karatun sai sun yi. In suna da ikon da za su dakatar su hana karatun sai sun yi, dan za a je wajen asirin zai tono. Da haka ba bauta Allah bace ba, addini ne mai zaman kansa. Kawai an yi talla da addinin annabi ne a waje dan ka shigo, da ka shiga kuma an kama ka auya wuya, magana ta ƙare. Allah ya kiyaye. Wa inzalu hawaijihi bihi, kuma mutum ya rinka saukar da bukatunsa ga wani Allah, wannan dai yana daga cikin manyan shirka. Kama huwa halul akthari min hadhihi al-ummati fi hadhihi al-azmani wa ma qablaha, kamar yadda wannan shine halin mafi yawan mutane a cikin wannan al'umma a yau da kuma a jiya. Allah ya tsare mu da shirka. Wa an Huzaifata radiyallahu an, daga Huzaifatu dan Yamani Allah ya kara masa yadda. Dan Allah ku lura da kyau, tunda Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya buɗe wannan babun ya ce babun qaulullahi ta'ala fala taj'alu lillahi andada. Kun ji magana sa ko ɗaya? Ko tasa magana bai kawo ba, daga aya sai hadisi sai maganar sahabbai, aya hadisi maganar sahabbai. To wannan shine addini, shine ilimi, wannan shine haɗa ka da Allah kai tsaye. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. Domin Allah shi ya ce annabi ya mana bayani, da haka dole mu bi ta wajen annabi. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da Qur'ani dan kai wa mutane bayani. To kaga ba yadda za ka fahimci Qur'ani babu bayanin annabi. Shi kuma annabi da ya tashi bayanin nan, duk mu ɗin nan ba mu ne a wajen ba, su waye a wajen? Sahabbai. Shi yasa dole mu tuntube su, ya ya bayyana muku. Shi yasa Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi'i ghayra sabilil mu'minina. Duk wanda yake saba wa daidai bayan hujjoji da dalilai sun bayyana na daidai, kuma yake bin tafarkin da ba na muminai ba. Su waye muminai? Sahabbai. Saboda a lokacin da ayat ta sauka su suka yi imanin su, da su ake magana, da su ayat take. Duk wani wanda yau zai bugi ƙirji ya ce shi mumini ne, a lokacin da ayat na ta sauka babu shi, da haka ba da shi ake ba. Da haka ana nufin muminan farko. Ba yadda za a yi ka fahimci addinin Allah babu sahabbai a ciki, ba yadda za a yi ka fahimci addinin Allah babu maganganun annabi. Amma sai a zo a yi maka karatu na awa ɗaya, na awa biyu, na sama da haka, na kwana da kwanaki, babu aya, babu hadisi, babu magana wani sahabi. Yanzu wannan tamalmatin ku ɗauko duk kilif ɗinsa ku bi, ina aya ɗaya a ciki, ina hadisi ɗaya a ciki? Shi yasa na ga wani matashi ya rubuta a Facebook, ya ce wallahi abin da zai baka mamaki, in za ka yi shekara 1000 a gaban wannan ba za ka fahimci addini ba. In dai da wannan tatsuniyoyin ne da shiriritar, ba za ka taɓa fahimta addini ba. A ce maka ga ruwan randar, ga ruwan rijiyar Shehu Tijjani, to da ruwan rijiyar Shehu Tijjani da ruwan rijiyar Jakar me bambancin su? Ka kawo mana bambanci da nassi da hadisi da aya da Qur'ani. Ai ruwan da ya fi kowane ruwa a duniya kawai ruwan Zamzam ne, sai ruwan da manzo Allah ya amfani da shi sahabbai suke shanyewa na alwalarsa, shi ma ba dan ruwan ba sai dan ya taɓa wa jikin annabi. Amma da ruwan da aka yi jegon Shehu Tijjani da ruwan da aka yi jegon kowane shehi duk ɗaya ne, da ruwan rijiyar unguwarku duk ɗaya ne. Kar ka ɗauka akwai wani bambanci, wallahi babu. Da gidan shehuwa ne da gidanku ba wani bambanci. Naku inda bulo da bulo ne ma shi na ƙasa ne, a rushe ai na bulo. Talauci ne yasa aka yi na ƙasar dama. Amma ba wata karama da ta bambanta gidan shehuwa ne da gidan wani, babu ita, babu wannan. Shi yasa zaka ga a musulunci irin waɗannan abubuwan is normal, da na wane da na wane duk ɗaya ne. Yanzu ka taɓa jin mutum ya je aikin haji ko umara an ce a kai shi ziyara gidan Abubakar? To Abubakar bai da gida ne? Amma a musulunci ba a zuwa gidan Abubakar don neman albarka. A'a, shi Abubakar ɗin da yana nan a yi aiki da abin da ya koyar na ilimi, ko baya nan da nan ake samun albarka. Kai ka taɓa jikin Abubakar ma ba albarka za ka samu ba. Ba inda aka ce a shafi jikin Abubakar a nemi albarka. Domin kai haka ka sa Abubakar kishiya ga annabi. Manzo Allah ne kaɗai ake taɓa jikinsa a samu me? A sha yawunsa a samu albarka, a sha bawalinsa a samu albarka. Amma ba wani sahabi, kai ko ƴaƴan Abubakar ba su taɓa shan yawun ubansu ba. Amma kai ka zo saboda an rasa me za a karantar da kai, kai ba a karantar da kai tsarki ba, ba a karantar da kai alwala ba, kawai a zo a tiki ana nuna maka wai ruwan randan Shehu Tijjani.
Kai ma sai ka ɗaga ruwan randan gidanku, ni ma ga ta gidanmu. Da me wannan yafi wannan, da me kwaɗa yafi gaya? To saboda babu focus, babu topic, babu topic. Mutanen nan sun gaza wajen su karantar da al'umma abin da ake buƙata. Su ribatar jahilcin al'umma suke don su ci kasuwarsu. Ribatar jahilcin mutane suke don su ci kasuwarsu. In mutane ba su zama jahilai ba, to ta yaya za su ci kasuwa? In ba jahili ba ne kai, azo ana gaya maka wannan haka na wani gyaɗa kai kana kaza? A gaya maka karamar annabi mana, a gaya maka karamar, a koya maka tsarki da alwala mafi girman karama, wanda shi ma zaka samu karama kai kanka da shi. To da haka wannan abin da wannan saurayi ya faɗa abu ne mai kyau, amma da yawa sun yi dariya sun wuce. Yace ba wannan ne matsalar ba, in zaka shekara 100 a gaban wannan mutumin a wannan salon, ba abin da zaka canja, rudu kawai zaka cika da shi. Da kai da wanda ya karantar da rai dangin goro, da shi da wanda ya karantar da rai dangin goro duk ɗaya ne, nishaɗi suka koyar. In ba haka ba, ku zo ku bambanta mana da mai karantar da shafa labari shuni, da mai karantar da Iliya ɗan mai ƙarfi, da mai karantar da Baba Suda, da ruwan bagaja, da mai rai dangin goro, da wannan me bambancin su? Duk labari ne fa. Kuma ka'idar da malamai suka yi wa labari ɗaya ce, ya tamilu sidika wal kadhiba. Duk labarin duniya in ba na Qur'ani ba ne, ba na annabi ba ne, ɗayan biyu ne, ko gaskiya ne ko ƙarya, bai fita daga wannan ba. Matukan labari ba aya ce ta ce kaza ba, ba hadisi ne ce kaza ba, to wallahi labarin gizo da ƙoƙi ne, zai yi an yi, zai yi ba ai ba. Shi yasa Allah da zai ba da nasa labarin dan ya bambanta shi da na saura, sai ce nahanu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Kuma ya ce wa man asdaqu min Allah haditha, ba wanda ya kai Allah gaskiyar labari. Amma duk wani labari da ba wannan ba, to kar ma ka bata wa kanka lokaci a kansa. An ji Shehu Tijjani ya yi rijiya, kowa ma yana da rijiya ai, ba sabon abu ba ne ba. Me saƙon da ake so a bayar a ƙarƙashin rijiyar? Kar ku raba ɗayan biyu. Yanzu kawai yana da ruwan rijiyar Shehu Tijjani, to yanzu za a rinka zagayowa ana bashi kuɗi ana karɓa, shine fa saƙon, ba wani abu sama da wannan. A madadin ya fita yi sana'a yadda kowa yake sana'a, yanzu zai fake da ɗura ruwan rijiya yana sayarwa a zuwan ruwan rijiyar Shehu Tijjani. Kai kuma da yake gidaje ne, ka ɗauka wani abu ne ka je kai tasha, baka sha faro ba, baka sha suwan ba, baka sha kaza ba, ka tafi kana shan wani ruwan ɗure na rijiya, baka san daga inda aka ɗuro shi ba, ana damfarar ka da shi. Shikenan sai a koma yanzu duk wata cuta ta gagara a sha ruwan rijiyar Shehu Tijjani. Haka da yake da rai ma ruwan rijiyarsa bai warkar ba, ballantana yanzu da baya nan. Shi kansa in bai da lafiya kemis yake zuwa ya sha, in dai a lokacin akwai, ko a mai jike-jike, ba ruwan rijiyarsa yake sha ba. Amma kai yanzu za a zo a ɗauke tunaninka a jefa ka wani waje can daban, a raba ka da hankalinka, a raba ka da tunaninka, saboda ka ƙi ka ba Allah da ma'aiki sambal. To shikenan. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fama za ba'da al-haqq illa ad-dalal fa anna tusrafun. Huzaifa ibn al-Yamani Allah ya kara masa yadda ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce la taqulu ma sha Allah wa sha'a fulan, kar ku yadda kuke cewa Allah ya so wa ma ya so, ba a faɗa, ba a haɗawa da wawun, li'anna al-adafa bil wawi yaqtadi at-tasawi. Ko annabi ne baka cewa Allah ya so annabi ya so, a'a. Domin wani ya ce da annabi sallallahu alaihi wa sallama sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so ka so, ya ce wa annabi, manzo Allah ya tashi ya rufe shi da faɗa, ya ce tir da abin da ka faɗa, aj'altani lillahi niddan, kishiya zaka sani ga Allah, kar ka kuskura ka sake cewa Allah ya so na so. Allah ya fi ƙarfin ka haɗa shi da wani a cikin komai nasa. Walakin sai dai ƙulu ma sha Allah, sai dai ku ce Allah ya so thumma sha'a fulan, sannan wane ya so. Domin adafi da thumma la yaqdi tartiba wala tarahi wala tasawi, baya nuna jerantawa, baya nuna adafi bi thumma yaqdi tartiba kai wat tarahi wala yaqdi tasawi, yana nuna sai da Allah yayi sannan wane ya biyo, ba wai daidai suka zo ba, sannan na Allah ne a gaba, na wanda ba na Allah ba a baya, to sannan ba daidai suke ba.
Idan Allah ya so abu, ko kowa bai so ba, abin yana kasancewa. Amma in duk duniya za ta so, Allah bai so ba, abin ba zai kasance ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Ba ku isa ku so abu ya faru ba sai in Allah ubangijin talikai ne ya so shi. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Ba ku isa ba ku so abu ya faru sai in Allah ne ya so shi. Allah ya kasance mai sani kuma ya kasance mai hikima. Da haka in dole sai ka sa wani a ciki, to kai amfani da summa, Allah ya so sannan kuma, shine fassara ta da Hausa. Inda Larabci ne, sha Allahu thumma sha'a, sai ka faɗi wanda kake so ka faɗa. Amma sha Allahu wa sha'a fulan, to ba a faɗa wannan, shirka ce a lafazi. Ko da kai a zuciyarka zaka zo ka ce to ai ni ba haka nake nufi ba, ba ruwanmu da wannan, manzo Allah ba ruwansa da wannan, kawai ya ce kar a faɗa. An gane ko? Domin na ga wani shehi yana ta ƙoƙarin sai ya bawa irin wannan abubuwan na shirka kariya da bankiya ta hanyar babakere da kafafa da karfa-karfa. Ya ce wai ai idan an ce ba za a kira wani ba sai Allah, wai yanzu kamar kai ne kana gidanka sai 'yan fashi su zo ma, wai shine sai ka kirawo DPO unguwarku. Me yasa baka kira Allah baka kira DPO? Ka ji wani rainin hankali. Wai to kai ka manta da Allah ne ka kira DPO? Yace to ai daman shi su shehunan da ake kiransu, ai daman ba ana kiransu ba ne dan su yi wani abu. Yo ai ko suna da rai ma daman ba za su iya ba. To amma an kira su ne dan su kuma su kira Allah. To wannan ne ai Allah ya ce ka ayi. Caye ka kira ni kai tsaye, bai ce ba a kira wani. Kuma abin da aka kira DPO, ai cikin abin da DPO zai iya ne. DPO ba zai iya zuwa ya kawo ɗauki ban barayi suna nan? Amma shi shehun da ya mutu baya nan, yanzu kake kiransa, zai iya zuwa? In tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Da kuke kiran ma Allah ya ce ba sa ji. Walau sami'u mastajabu lakum, in ma sun jin ba za su iya ba, ba aikin su ba ne. Amma DPO aikin sa ne, cikin abin da zai iya in an kira shi ba a yi laifi ba. Ina fatan fahimci wannan. To sai su rinka cakuɗa abubuwan da na Allah ne da abubuwan da na mutane ne. Mutum akwai abin da yake iyawa, in ka kira shi abin da yake iyawa ba kai laifi ba. Amma abin da babu mai iyawa sai Allah, to nan ne in ka kira kowaye ba Allah ba, kayi me? Kayi laifi, kayi shirka. To sun san wannan, sun fahimta, amma sai sun cakuɗa saboda dole sai sun ruɗi mabiya. Yanzu kamar abin da na ji da kunne na, ba gaya mun akai ba, wani malami tare da girmamawa a garin nan, wai hadisin da annabi fa ya hana a ja carbi, ya ga matarsa Juwairiya tana jan, tana irgawa da tsakuwa. Sai annabi ya ce ki bari ki irga da hannunki domin hannunki zai miki shaida a gobe kiyama. Sai ce wai ya je aikin hajji a filin Arfa, yana riƙe da wani dan farin carbinsa ƙarami, wai sai wani balarabe ya gan shi. Wai sai balaraben ya ce masa me yasa kake irgawa da carbi, ka irga da hannu mana. Sai ce masa saboda me? Sai ce ai saboda hannunka zai maka shaida gobe kiyama, kamar yadda annabi ya gaya wa matarsa. Sai ce sai na ce masa to in haka ne ai ni abu biyu ne za su yi min shaida, ga hannuna ga carbi. To yanzu ya manta da wa yake wannan amsar, wa yake ba wannan amsar? Ba fa shi wanda ya gaya maka ba, shi annabin da irin disam abin da ya faru ne ya hana, yanzu kai kake taurin kai akai. To kuma a lokaci guda Shehu ala gafata shehu ya manta shi carbi ba za a je da shi lahira ba. Ko za a je da carbi lahira? Ai carbi a duniya ake barin sa, don ba da shi ka zo ba, da haka ba za ka koma da shi ba, amma hannunka da su ka zo kuma da su za ka koma. Kama bada'ana awwala khalqin, yadda muka fara halitta za mu mai da ita, da haka da hannuwanka ka zo da su za ka koma, amma carbi a duniya ka same shi ba za ka koma da shi ba. Manzo Allah ce yuhsharun nasu yawmal qiyamati hufatan uratan gurulan buhuman. Za a tashi mutane ne ranar alkiyama matsaraita, marasa takalma, ba komai tare da su. Sai karanto wannan ayar kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, irin yadda muka fara halitta haka za mu mayar da ita. Yace wai balaraban da ya ga abin da ya gaya masa, akai kabbara nan kamar shehu ya faɗi wani abin arziki, mabiya suka yi kabbara. Wai sai balaraban ya ce masa amma dai da alamar kana karanta maganganun sufaye, ma'ana an san sufaye su ne suke ja da me Allah da annabi, in sun faɗa ba za su bi ba sai sun yi wani tawili. To shine wai shi shehun shi dai balaraban ya ce masa da ma ka karanta littafin wani, littafin wani, littafin wani, ya gaya masa wasu malamai. To kaga wannan abu ne wanda idan da hankali da hangen nesa, shehu burma wa cikin sa fa wuƙa yayi, Amma a duniyar masu ilimi da fahimta, an ce annabi ya hana, ka ce kai za ka yi, kuma kai ga dalilin ka na yi. Ina fata an gane. To sannan a lokaci guda kai da kanka ka faɗi cewa sufaye in an gaya musu maganar Allah da maganar annabi su suke ja, wanda Allah ya yi suka game da wannan. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na. Shi mumini da namiji da mace in an ce Allah ya ce magana ta kare. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. To sannan muna jiye wa shehu tsoro, wannan zai iya ja maka hadari in baka sani ba, domin Allah ya ce duk mai sabawa annabi ya kiyaye kan fitina ta same shi ko azaba mai radadi ta same shi. Sahabbai suka ce a gaban mu wani mutum yana cin abinci da hagu, sai annabi ya ce masa kai daina cin abinci da hagu, sa dama. Sai ce ba zan iya ba. Sai annabi ya ce kada Allah ya sa ka iya. Suka ce take hannun sai ya tsotse, ya siɗe, ya makale, ya kanannaɗe kamar leda a kara ta a jikin wuta. Da haka saba wa annabi haɗari ne. Ya ce bari kai wata magana, ai magana ta ƙare. In kwa kaga Allah ya ƙyale ka a duniya, to ko dai yayi maka uzurin jahilci, in kwa babu uzurin jahilci to yayi maka talala ne kamar saki. Ma'ana akwai inda Allah ke so ya kai ka, ya ritsa ka a can, ya kankame ka, ya kama ka, ya matse ka. Domin Ubangiji ya ce fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimuna innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhas fihi al-absar. To da ka ya ce walakin qulu ma sha Allahu thumma sha'a fulan. In dole sai kun ce wannan ya so, to ku fara cewa Allah ne ya so, sai kuma ku yi amfani da kalmar sannan, shine ma'anar thumma. Amma kar ku yi amfani da kalmar wawu, domin wawun tana nuna daidaitawa. Rawahu Abu Dawud bi sanadin. Imamu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da sanadi. Waja'a an Ibrahim.